Sanda a jihar Kano sun maganta akan allon station ɗinsu, wato police station guda ɗaya da aka sace allanta a yayin zanga-zanga da aka ɗauke shi da sunan ganima. Kamar yadda idon ku yake gane muku, wannan dai shine allon da ake zargin an ɗauke na police station ɗin 'yan sanda yayin gudanar da zanga-zanga a jihar Kano, inda da safiyar wannan rana ta Asabar 10 ga watan 8 na shekarar 2024, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya wallafa a shafinsa cewar al'ummar yankin Bacirawa da ke a jihar Kano, har yanzu fa wannan allon na police station ɗin yankin Bacirawa da aka ɗauke da sunan ganima ba fa a dawo da shi ba. Kamar yadda idon ku yake gane muku, abin da ya rubuta kenan a safiyar wannan rana. Wanda idan za ku iya tunawa, cikin jerin waɗannan kwanaki da aka gudanar da zanga-zanga a faɗin jihohin Najeriya, ciki har da jihar Kano, aka hangi wani matashi ya cizo wannan allo na police station da ke ɗauke da rubutun police station ɗin yankin Bacirawa a jihar ta Kano, wanda ya ja shi da sunan ganima.
Kai, ɗau abinka ka tafi, ɗau abinka. Inda kai police station ma za ka sata.
Inda kuma yanzu bayan wannan ne kwanaki na 10, ma'ana a rana ta 10, kakakin rundunar 'yan sanda kamar da kuke gani ya rubuta cewar babu batun wannan allo, har yanzu ba a dawo da shi ba. Sai dai ko ina wannan allo ya shige, ko tuntuna an ci alabudarsa akan sikeli? Wannan lokaci ne kawai zai nuna ko dai dawo da shi ko kuma akasin haka. Daidai lokacin da wasu daga cikin al'ummar yankin ta Bacirawa da Kurna Rijiyar Lemo ke ci gaba da koke tare da kiraye-kiraye ga mahukunta kan su shiga cikin lamuran kisan 'ya'yansu da ake zargin jami'an tsaro sun yi duka a wannan yanki a wannan dambarwa ta zanga-zanga, wanda har kawo yanzu babu adadi ko kuma ittifaƙin mutanen da suka rasa rayukansu a zanga-zangar da aka gudanar a faɗin jihar Kano. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.